Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri na Muradin Zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri na Muradin Zuciya. Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Kasim ya faɗa wa iyayensa ƙudurinsa na auren Anisa, na Umma ta fara faɗa kan wallahi ba zai aure ta ba, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Shi ko ya mararece faɗi yake, dan Allah kar ku yi min haka, wallahi ina son ta, idan ban aure ta ba zan shiga wani hali. Mahaifinsa ya ce, kaga Kasim, tunda mahaifiyarka ta nuna ba ta so, kawai ka yi haƙuri ka bi umarnin iyayenka. Da kamar zai ce wani abu, sai kuma ya yi shiru, ya tashi ya shige ɓangarensa. Ita kuwa Umma bata daina mitar da take yi ba. Abba Kabiru ne ya ce, "Haba Karima, tunda dai maganar nan ta wuce ba sai ki yi shiru ba, kin fiye mita wallahi." Ita kuwa da harara ta bishi, sannan ta miƙe tana faɗin, "Eh, ko ma dai menene naji, da daina bari Kasim ya auri wannan yarinyar." Da haka suka tashi suka shiga ɗaki, tana maganganu ita kaɗai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bayan Kasim ya koma ɓangaren sa, kan gado ya faɗa, hawayen idanuwansa suka gangaro masa. Ta yaya zai fara rabuwa da Anisa, yarinyar da ta kwance masa tunani lokaci ɗaya? Duk barikinsa da neman matarsa bai ga kamar Anisa ba, yana ji a jikinsa ita ce za ta yi daidai da rayuwarsa, ta riga da ta zama wani jigo na rayuwarsa. Wani irin so yake mata wanda bai san iyaka ba. Damuwa ta yi masa yawa wanda ta sanadiyar hakan ya kwankwaɗi giyarsa, wanda rabansa da ya sha tun kafin ya haɗu da Anisa. Ko da ya koma Kaduna kullum yana cikin farin ciki ne, sai dai matan banza da yake nema. Domin kullum gidansa na Kaduna sai ya karɓi baƙuwa, baya jin zai iya daina neman matansa, wataƙila sai dai ko idan ya auri Anisa ya daina. Sai da ya sha ya yi tatil sannan ya kwarara amai a kan gado, ya kuma silale a kan gadon ya fara sharar bacci. Sai yamma sannan ya tashi cikin ƙyanƙyamin halin da yake ciki, yana toshe baki haka ya tashi, ya kwashe zanin gadon ya shiga da shi ban ɗaki, ya wurga a cikin bokitin kayan wankinsa inda mai wanki ke zuwa ya kwashe ya wanke ya goge su tas. Kayan jikinsa ya cire ya haɗa da su, wanka ya yi ya ɗauro alwala ya fito. Ba laifi ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, ya shirya cikin wani farin yadi riga da wando da hularsa zanna bukar. Sallar azahar da la'asar ya yi, ya zarki ɗan motarsa ya fice daga ɓangaren gaba ɗaya. Ko sashen iyayen nasa bai kalla ba, ya shiga motarsa ya saki horn. Mai gadi ya wangale gate ya fice kamar zai tashi sama. Gidan Abba Garba da ke jare ya wuce kai tsaye, ya yi sa'a kuwa ya same shi a gida. Nan Kasim ya mararece yana roƙonsa akan ya je ya yi wa Abba Kabiru magana ya amince da zaɓinsa. Abba Garba ya saurari Kasim sosai, ya kuma yi masa alƙawari zai je har gida ya samu Abba Kabirun sa tattauna. Cikin farin ciki Kasim ya baro gidan, shi kuma Abba Garba Mama Sahura ya labarta wa abin da Kasim ya zo mai da shi. Nan Mama Sahura ta bawa Abba Garba shawarar ya taushi Abba Kabiru ya yarda Kasim ya auri Anisa. Ko banza wani kusancin ne ya ƙara ƙullawa, ko babu komai Muktar ba zai bari Bello ya tozarta su ba, balle Rahila ba za ta taɓa so Bello ya tozarta dangin mijin ƙanwarta ba. Don nan maganar shi ma Abba Garba ya shawo kan Abba Kabir ya amince, shi ma haka ya dinga nuna wa Umma, amma ta ƙi yarda, ta ce munafancin Sahura ne kawai. Bude mata wuta Abba Kabir yayi, dole ta bakinta ta tsuke, amma a cikin ranta tana ganin har abada ba za ta taɓa son wannan aure ba. Kasim da kansa ya kira Hashim a waya ya sanar da shi abin da ke faruwa. Shi ma bai da matsala, ya yi murna sosai kuma ya sanya wa abin albarka.
Ranar da Kasim ya baro Katsina zuwa Kaduna, ranar Abba Kabiru ya yi wa Muktar waya akan maganar Anisa da Kasim. Ya yi murna sosai, ya kuma ce su ba shi lokaci. Zai kira yayyan Anisa da ke can Borno ya sanar da su abin da ke faruwa. Ba tare da bata lokaci ba, washe gari tun kafin ya Muktar ya fita, ya kira Ali suka yi magana, inda ya nuna murna sosai, ya kuma ce babu matsala. Nan ya Muktar ke sanar da shi cewa suna tafa cikin satin nan. Sai ya Ali ya ce ba sai sun zo ba, shi da ya Sanusi za su zo domin Anisa ikon su ne. Saboda haka su ne za su zo nan Abuja a gudanar da komai. Ya Muktar ya ji daɗin karar da siya Ali suka yi masa har sai da ya furta wa Anti Rahila da Dada. Bayan sati ɗaya da maganar, ranar Lahadi sai ya Ali suka diro Abuja. Dama already tun ana gobe za su zo suka yi magana da ya Muktar ta waya. Shi kuma ya kira sa Abba Garba ya sanar da su. Sai ya Ali sun iso babu daɗewa Abba Kabiru da Abba Garba da ya Hashim su ma suka iso gidan. Bayan gaisuwa da gaishe-gaishe suka fara gudanar da abin da ya tara su. Sai ya Ali suka ce magana na wajen ya Muktar. Su nasu 'yan saka albarka ne kawai. Jin haka ya sa ya Muktar ya ji daɗi sosai, kuma ya tabbatar da ya ba Kasim Anisa har abada. Ya kuma yanke masa sadaki ₦100,000. Ya Hashim ya je ₦200,000. Sai maganar saka rana. Ya Muktar ya ce a bar shi nan da wata 6, lokacin Anisa ta kammala makaranta ta yi kandi ɗinta. Kowa ya yi na'am da maganar. Bayan kowa ya ci ya sha suka rabu cikin karrama juna. Daga siya Ali har sa Abba Garba juyawa suka yi a ranar, babu wanda ya kwana. Haka kowa ya ji saka ranar Anisa ana ta mamaki. Kasim kuwa lokacin da ya Hashim ya kira shi yake gaya masa kamar ya suma saboda tsabar murna. Gashi babu halin da zai gaya wa Anisa. Ya ƙosa sati 3 ta yi domin ya je mata visiting tare da labari mai daɗi. Zubaida kuwa da ta ji labari haka ta kira Umma tana ƙara zuga ta tana kuma aibata Anisa. Amma Umma ba ta da yadda za ta yi domin Abba Kabiru ya ce idan ya ƙara jin maganar ranta zai ɓaci. A ɓangaren Zulfako ba ta wani damu ba, amma haushinta ɗaya yadda Anisa za ta shigo zuri'arsu. Amma ta ji daɗi tunda yayan Zubaida ne za ta aura, ko banza za ta ci ubanta da kyau. Bangaren gidan sa Anisa kuwa kowa ya ji labarin sai ya yi murna. Sai Ali suka koma gida da labari mai daɗi. Mama Nako har da taka rawa. Falmata kuwa duk da ta yi murna amma bata nuna ba saboda kawaici. Sai dai ta shiga ɗaki ta kai goshinta ƙasa tana godiya ga Allah. Lokacin da Anti Rahila ta kira Anti Gana da Anti Aisha take sanar da su, su ma sun yi murna sosai. Anti Nafi kuwa sai da ta zo gida take jin labari a bakin matar ya Ali. Abun ko ya mata zafi sosai, ta yi ta maganganu wai ba a ɗauke ta da daraja ba, shi yasa babu wanda ya kira ta. Mama yana na mata magana ko sauraron ta bata yi ba, ta bar gidan ta koma Maiduguri. Tana komawa ta ɗaga waya ta kira Rahila, ta yi mata tatas ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai sun ware ta suna yin abu su kaɗai. To da ba su gaya mata Anisa za ta yi aure ba sai mene? Ita ma Allah zai ba wa ‘yarta miji na gari. Anti Rahila ta so ta yi mata bayani amma ta ƙi sauraron ta. Ta kashe wayar ta kuma bin bayan kiran amma ta ƙi ɗagawa. Abin ya yi wa Anti Rahila ciwo sosai. Da ta kira Anti Gana ta gaya mata tana kuka, dariya Anti Gana ta yi sannan ta ce mata ki ma share hawayenki domin in dai na fice ba ta da lissafi, ki share ta kawai kar ma wannan ya dame ki. Nan take faɗa mata ita ma ta kira ta amma ta share ta, ko zarafin magana bata samu ba. Daga haka Anti Rahila ta saki ranta. Kasim kuwa shirye-shiryen zuwa visiting ɗin Anisa yake yi a wannan satin. Babu abin da bai siya mata ba na kayan provision. Jira kawai suke yi ranar sati yayi ya ɗau hanyar Zamfara domin ya yi kewar Anisa sosai. Bai san ita ma tana can tana fama da kewarsa ba. Ko su bai kai ta sun ga canji wannan karin domin Anisa ta ƙara canjawa, ta ƙara nutsuwa, ga yawan zama ita kaɗai. Wani lokacin sai dai su ga tana murmushi ita kaɗai. Sun yi tambayar duniyan nan amma ta ƙi faɗa musu komai, sai dai kawai ta ce musu nan gaba kaɗan za su ji komai. Haka suka bar ta suna jiran su ga koma me ya maida Anisa haka, to mai matuƙar muhimmanci ne. Mr. Bello kuwa yana can ƙasar Malaysia yana fama da karatunsa, bai san halin da ake ciki ba. Duk da yana waya da Muktar da Anti Rahila da kuma Dada, amma bai taɓa tambayar ina Anisa ba, ita ma bata taɓa damuwa da shi ba, su ma babu wanda ya yi karambanin sanar da shi abin da ke faruwa. Ganin ba wani shiri da Anisan suke yi ba. Shi kwata-kwata ma ya manta da wata halitta waya Anisa, karatunsa kawai ya sa a gaba. Ya ƙosa ya kammala ya dawo ƙasarsa ta haihuwa. Ranar Lahadi ta kama ranar visiting ɗin sa Anisa. Tun ƙarfe 8 na safe Kasim ya kamo hanya saboda zumuɗin yadda ya ƙosa ya zo ya ga Anisa. Sai dai kana naka ne Allah na tashi. Ya kusa zuwa Talatar Mafara motarsa ta samu matsala. Hankalin Kasim ya yi matuƙar tashi sosai ganin lokaci na tafiya, da ƙyar ya ƙarasa cikin garin Talatar Mafara.
Bayan wani mai mashin ya rage masa hanya, ya je suka zo da bakanike ya fara duba motar. Shi ko yana gefe sai faman duba agogo yake yi har kimanin ƙarfe 12. Hankalinsa ya rabu gida biyu, yana can yana tunanin kila Anisa za ta ce bai cika mata alƙawari ba. Ita ko Anisa tun safe bata fito daga hostel ɗinsu ba. Tana sanye cikin kayan check ɗinsu pink color. Sai SGBA ne kawai suke waje suna kula da komai. Tun safe ta ji kanta na ciwo, shi yasa kawai ta yi kwanciyarta. Sun riga sun zama manya, shi yasa ba sa murna idan ranar visiting ta yi, tunda ba zuwan musu ake yi ba. An fa zuwarwa na ƙasa da su da suke sabbin zuwa. Tun safe take saka ran zuwan Kasim tun daga alƙawarin da ya yi mata. Daga gida kuwa bata sa ran ganin kowa ba, tunda Bello ya tafi sau ɗaya Anti Rahila da Dada suka zo mata visiting. Sai dai wani lokacin a turo Malam Inuwa da saƙon kayan provision ɗinta, shi yasa bata damu da wanda zai zo wajenta ba. Kasim ne kuma tunda ta ga 12 ta wuce, shi ma ta cire rai da ganinsa. Bayan ta canja kaya zuwa uniform ɗinsu ne suka tafi masallaci suka yi sallar azahar. Bayan sun dawo ne ita da bi kaita suka je gaida wani uncle ɗin SGBA da ya zo mata visiting, wato Uncle Yusuf. Sun san shi sosai domin yana yawan zuwar mata tunda yana aiki ne a hukumar INEC da ke Gusau. Sun daɗe ƙarƙashin bishiyar darbejiya suna hira, bai wani jima ba ya yi musu sallama ya tafi. Bayan ya ba su kayan da ya zo wa SGB da su, wata junior ɗinsu suka kira ta ɗauki ledojin kayan zuwa hostel ɗinsu, su kuma suka bi ta baya. Suna zaune suna buɗe kayan su uku ne akan gado. Anisa na murna ganin har da chocolate a ciki. Kowa ya ɗauki ɗaiɗai suka ɓare suna sha suna zuzuta irin kirkin Uncle Yusuf. Anisa dai bata saki jiki ba har sai da bi kai ta yi magana. "Ani, wai me yake faruwa ne?" Kallon ta Anisa ta yi ta ce, "Me kika gani?" Kallon SGB bi kai ta yi ta ce, "You look so silent today." Gyaɗa kai SGB ta yi sanan ta ce, "Ni fa tun dawowar mu wannan hutun na gane Anisa ta ƙara canjawa. Please ki sanar da mu me ke damunki." Murmushi ta yi sannan ta sauka daga kan gadon tana faɗin, "Allah ba komai, bana jin daɗi ne." Da kallon tausayi suka bita sannan suka haɗa baki wajen faɗin, "Ayya, sorry, bari mu je cikin makaranta mu karɓo miki magani. Ina Angela, ita ce health prefect." Bata bi ta kansu ba har suka miƙe suka fita. Gadon bi kai ta koma ta kwanta tana lamshe idanu. Wajen ƙarfe 2 na rana motarsa ta shigo cikin makarantar. Kai tsaye gefe ya samu yayi parking. Ganin yadda harabar makarantar ya rikice da 'yan visiting, fitowa ya daga motar yana latsa wayarsa. Lokaci ɗaya yana ƙara bin harabar makarantar da kallo. Cikin nazari yake tunanin wa zai tambaya. Yana wannan tunani wasu 'yan junior su biyu suka zo wucewa ta gabansa. Cikin ƙarfin hali ya yi musu sallama, suka waigo lokaci ɗaya suna amsawa. Cikin sanyin murya ya ce, "Don Allah in ban takura muku ba, wata Anisa nake son ku kira min." Doguwar ciki ta ce, "Okay, wace Anisan?" Kansa ya shafa yana tunani sannan ya ce, "Anisa Bukar." Kafin su yi magana ya yi saurin cewa, "Za ku ganta, wata doguwa baka mai manyan idanu." Da sauri ɗayan ta ce, "OK, head girl." Kansa ya shafa ya ce, "Ina tunanin ita ce." Juyawa suka yi suna faɗin bari su yi mata magana. Anisa na kwance suka shigo, tana ganin su ta miƙe tana kallon su cikin girmamawa suka ce, "Good afternoon, Aunty Anisa." Cikin halin ko in kula ta ce, "Afternoon." Saboda tsarin sa Anisa ne, in za ka yi magana da su to sai dai ka yi magana da Turanci. Duk wacce ta kuskura ta yi musu magana ba da Turanci ba, za ta gane ba ta da wayo. Lokaci ɗaya makaranta ta fara zama normal, babu laifi suna ƙoƙarin gwada Turanci ko da ba su iya ba. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "You have a visitor." Kallon su ta yi kai tsaye ta ce, "Visitor?" Suka haɗa baki wajen faɗin, "Yes, aunty." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Okay, I'm coming." Daga haka suka fice daga hostel ɗin. Anisa kuwa ta daɗe tana mamakin wane ne ya zo wajenta. Wata zuciyar na gaya mata Kasim ne, wata kuma na ƙaryata ta. Hijabin ta fari ta ɗauka ta saka bayan ta zura takalminta ta fice. Su kuwa suna fitowa daga hostel ɗin sa Anisa suka ƙarasa suka sanar da shi ga ta nan zuwa. Godiya ya yi musu sannan suka wuce inda za su. Yana jikin motar ya jingina bayansa, ya ƙura wa inda ya ga sun fito ido, yana so ya ga ta ina Anisa za ta fito. Ko da ta fito sai da ta tsaya suka ɗan yi magana da wasu 'yan ajinsu. Suna tambayar ta su bi kaita, ta ce suna clinic. Daga nan ta gangaro harabar makaranta, ta wurga ido da farko, Kasim bai ga Anisa ba, sai da ta ƙaraso harabar makaranta tana waige-waige sannan ya ganta. Wani ajiyar zuciya ya sauke yana kallon fuskarta saboda yadda ta faɗa masa ido. Ganin bata gan shi ba ne yasa ya fara tako zuwa gare ta. Daidai lokacin da ta waigo zuwa gare shi suka haɗa ido, balle ma yadda ya kafe ta da idanuwa sosai. Wani iri ta ji tana ƙara fiddo da ido waje tana kallonsa. Ganin haka yasa ya saki dariyar jin daɗi.
Ya tsaya cak yana kallonta bayan ya saka duka hannuwansa ya riƙe ƙugunsa kuma yana kallonta. Takowa Anisa ta fara yi zuwa gare shi tana sakin murmushin jin daɗi har ta zo gabansa. Hannu ya buɗe mata alamar ta yi masa oyoyo. Ta sakar masa harara tana turo ƙaramin bakinta ta wuce shi zuwa wajen motarsa. Bayan ta ya bi yana jin wani farin ciki na ratsa shi. Bakinta yake kallo yana ji kamar ya jawo ta ya rungume ta ya tsotse mata shi tas. Jikin motar shi ma ya jingina ya langwabe mata kai, hararsa take yi cike da wani salo. Kallonsa take tana morewa. Yana sanye ne cikin wata farar gizna, ɗinkin zamani, riga da wando da hula. Aikin jikin rigar baƙi ne, haka ma hular kansa, sai rufaffen takalmin ƙafarsa ma baƙi ne. Ya tsira mata ido yana faɗin, "Babu gaisuwa?" Tura baki ta yi ta ce, "To ba kai ba ne ka ƙi zuwa tun ɗazu ina jiran ka?" Ta faɗa a shagwaɓe tana wani juya ido kamar wata yarinya. Hannayensa ya haɗa waje ɗaya yana faɗin, "Afuwan princess, tun safe na fito motata ta lalace akan hanya. Sai da na shiga cikin gari na ɗauko mai gyara tukunna." Ya faɗa yana ƙara narke mata. Duk ya kashe mata jiki, tana kallon sa ya ƙara marare cewa yana faɗin, "Kin haƙura princess?" Kai ta gyaɗa tana murmushi cikin jin daɗi ya ce, "Na gode, I miss you so much. Kwanakin da muka ɗauka ba ma waya ba na ganin ki na shiga damuwa sosai. Idan kin lura har na rame ko princess?" Hararar wasa ta yi masa ba ta yi magana ba, shi ko ya saka mata dariya yana faɗin, "Eh mana, amma ke na ga ƙiba kika ƙara kin zama 'yar lukuta abinki." Wata harara ta ƙara maka masa, ya gefe yana dariya yana faɗin, "Na bani ni Kasim, amaryar tawa kuma hukuncin harara kawai za ta dinga bani idan na yi mata laifi." Wani kallo ta yi masa ta ce, "Wace ce amaryar taka?" Kai tsaye ya ce, "Ke mana Anisa." Kafe ta yi da idanu haka suka shagala da kallon juna har su bi kai ta suka ƙaraso wajensu suna ƙara murza idanuwansu cikin mamakin ganin Anisa da wani abin da basu taɓa ji ba ballantana labari. Bayan sun dawo daga clinic karɓo mata magani suka koma hostel bata nan. Wata Maryam da ke ɓangaren su ne ta ce ta fita an zo neman ta. Ko da suka fito basu ganta ba, Jamila Hadi ce ta nuna musu ita har suka ƙaraso suna mamakin abin ganin basu san da zuwansa ba. Hakan ya sa bi kai ta ta yi gyaran murya wanda ya dawo da su cikin hayyacinsu na kallon ƙaunar da suke bin juna da shi. Cikin rage girman idonta Anisa ke kallon su kafin ta yi magana bi kai ta targa ta da faɗin, "Sannu mara lafiya," ta faɗa tana hararta. Yar dariya Anisa ta yi tana rufe fuska da gefen hijabinta. Lokaci ɗaya tana satar kallon Kasim da ke kallon su bi kaita, shi ma yana dariya. Lokaci ɗaya ya ce, "Au, ce muku ta yi ba ta da lafiya?" Ya faɗa yana kallon ta cike da soyayya. SGB ta ce, "Eh, magani muka je clinic mu karɓo mata, ashe ciwon na soyayya ne ko ani?" Ta gefen hijabinta take leƙo su tana dariya. Shi ma dariya yayi yana faɗin, "Ku yi mata uzuri, ni ne na ɓata mata lokaci, ya kamata na zo tun ƙarfe 10." Bai kai ta ta gyaɗa kai tana faɗin, "Mu fa muna cikin duhu, ke Anisa ki mana bayani, ke ce kuwa ko dai wata ce daban?" Anisa ta buɗe fuska tana faɗin, "Wata ce daban dan mai garinku." Dariya suka yi gaba ɗaya, sannan Anisa ta gyara tsayuwa tana faɗin, "Kamis, waɗannan su ne friends ina, Bilkisu Kaita da kuma Salamatu SGbiya. Waɗannan ƙawaye na ne tun muna ƙanana, saboda tare muke tun muna JSS1." Kai ya gyaɗa yana kallon su ya ce, "Masha Allah, sannan ku ƙawayenmu." Murmushi suka yi masa sannan suka ce, "Kai ma sannan ka." Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet.